أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah madaukakin sarki wanda ya kaddara muna daga cikin wanda za mu ga wannan rana ta Juma'a, kuma muka gabatar da wannan ibada na sallar Juma'a. Muna roƙon Allah ya karɓa mana, ya ɗaura mana a mizaninmu na lada. Dangane ga abin da ya shafi falala na wannan rana, rana ne wanda ake so a yawaita salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zuwa masallaci da wuri, da kuma karatun Alƙur'ani da sadaka da duk wasu ayyuka na alkhairi. Ana so mutum ya yawaita yin sa a wannan rana domin samun sakamako ranar gobe ƙiyama. Bayan haka, lura da yanayin yadda matasanmu suke gudanar da al'amuransu a wannan zamani na rashin kulawa da abin da ya shafi addini da mahimmancin karatun addini, wanda yake shine dalilin zuwan mu nan gidan duniya. To idan ka lura, matasa sun yi baya dangane ga wannan abubuwa. Da kuma ana so a samu matasa su san yadda ake yin sallah, su san yadda ake yin tsarki, su san yadda ake bauta ma Allah, su koyi karatun Alƙur'ani, su yi aiki da duk abin da ya dace bisa karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma muna ƙara jan hankalin 'yan uwanmu matasa dangane ga masu shiga abin da ya shafi bangan siyasa. Siyasa daban, bangan siyasa daban. Mutum zai zo ya shiga bangan siyasa yana matashi, yana da ƙarfi da lafiyarsa, ya zo ya shiga bangan siyasa, a bashi adda, a bashi ƙwaya, a bashi duk wani abubuwan da bai dace ba na kautar da hankali, a tura shi su je su yi wa wani rashin mutunci. Wannan ba ma kira, ba ma farin ciki a ce an samu matasanmu suna aikata irin wannan aiki. Wannan aiki ne na asha. Allah Ubangiji ya tsare mu. Bayan haka, lura da yanayin yadda kuma ake ta fama da karatuttuka, ma'ana karatu na zamani. Mutane suna mai da hankali sosai dangane ga abin da ya shafi karatu na zamani, wanda yana da kyau karatun zamani ɗin. To amma yadda mutane suke watsi da karatun addini, su ce sai karatun zamani, in ba karatun zamani ne kai boko ba, kai ba kowa ba ne. Kuma alhali ba za a tambaye ka karatun zamanin nan a cikin kabarinka ba. Mutum zai je ya kammala wannan karatu, ya yi ko digiri, ya gama, ga ayyuka abin da suka shafi wanda zai zo ya yi, sai ya jira ya ce sai gwamnati ta ba shi aiki kafin ya shiga wani aiki ya yi ta. To wannan lokacin zai jira yana girma, ga buƙatu suna da yawa, ga aikin bai samu ba. Lura da yanayin yadda wannan ƙasa muke ciki, da ba kowa ba ne zai zo ya yi karatun a zo a ɗauke sa aiki. Ba kowa ka sani ba, ba ɗan kowa ba, a zo a ɗauke ka a baka aiki zai wahala. To amma ga ayyuka suna nan da yawa, matasanmu sai su je su shiga wannan aiki na sana'a, aikin hannu ne, duk wani aiki da ya shafi halal, mutum sai ya tsaya a kansa ya yi kuma ya taimaki kansa. Muna addu'a Ubangiji Allah ya ganar da mu baki ɗaya. Matasanmu Allah ya cire musu ainihin abin da ya shafi ta'addanci da shila da duk wasu abubuwan da ba su dace ba. Allah ya raba mu da su, Allah ya raba matasanmu da su. Muna addu'a wannan ƙasa tamu, Allah ka ƙara mana zaman lafiya. Masu haddasa musiba a wannan ƙasa, Allah bayinka ne, ka fi mu sanin su. Muna roƙonka Allah ka mana maganin su. Allah muna roƙonka zaunar da wannan ƙasa namu lafiya. Malumanmu da iyayenmu da suka mana tarbiyya, Ubangiji Allah muna roƙonka ka gina musu gida a gidan aljanna, ka yafe musu kurakuransu da mu da su baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.